A Najeriya ne ake magana wai 'yan majalisa suna magana tattalin arziki ya ba su matsala, da haka za a fitar da 70 biliyan a raba musu. 70 biliyan a ba mutumin da yake da albashin miliyan 10, wai shi ne yake matsalar tattalin arziki, wai shi za a ba 70 biliyan a raba masa. Amma duk ga muna a matsayin 'yan Najeriya, wani a yanzu ya san ko 70,000 bai da ita a matsayin sa na ɗan Najeriya, ko gida ko banki bai da dubu. Sai ka samu shugaban ƙasa ko gwamna yana yin abin da ba daidai ba, amma zai fito ya ce daidai ne, 'yan barandansa ma za su ce daidai ne, kuma kowa ya san wannan ba daidai ba ne. Cire subsidy kowa ya san ba daidai ba ne. A ruguje mutane rumfuna, a ruguza musu gidaje, wannan ba daidai ba ne. Allah bai yarda da wannan ba. Amma sai ga talaka ya zo ce wai daidai ne. To in daidai ne, duk wanda suka yi wannan muna roƙon Allah kai musu sakamakon waɗanda suka yi daidai a ranar alkiyama. In ba daidai ba ne, Allah kai musu sakamakon ba daidai ba a ranar alkiyama. Mutane sun rasa sana'a, sun rasa abin yi, mutane suna zaune a gida, wani ma yanzu ya zama cuci kenan, wani ya zama ɓarawo kenan, wani hawan jini ya kama shi, wani ya saduda da rayuwa. Amma ka zo ka ce wannan daidai ne, kai a bincike ka duka dukiyar da ka samu da gidan da kake zaune da komai a matsayinka na shugaban kasa ko gwamna, a hanyar daidai ka samu, a hanyar halali ka samu. Za ka zo kalli wasu mutane sun zama established, suna sana'a, suna samun kuɗi, ka tarwatsa su kamar da su gidajensu. In an yi magana a ce hassada, ko a ce adawa, ko a ce kaza, wannan ka daɗe baka faɗa ba, amma dole sai an ce ma ba daidai kai ba, tunda kai ba daidai ba. Dole a gaya ma a ce ba daidai kai ba, waye kai?
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da wani ɓangare na huɗubar Barista Ishaq Rijiyar Zaki game da muhimman abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya. Malam ya fara da jihar sa, jihar Kano, inda ya tsokaci akan abin da ya faru a jihar Kano a ƙofar Na'isa, inda wasu matasa suka yi gangami, suka riƙa tara mutane suna fasa musu motoci, suka riƙa yi wa mutane ta'addanci har akan kadarorinsu da shagunansu, wanda wasu bidiyoyi sun fito sun yi yawo inda muka ga wasu motoci da aka faffasa gilasansu. Wannan abu ya munana ƙwarai da gaske, kuma wannan shine mafi sharrin abin da aka ya faru a cikin wannan shekarar a jihar Kano, daga cikin ayyukan tawaye da zalunci da ta'addanci wanda matasa suke aikata. Duk da ke an sha yin gangami har a watan Ramadana, wasu lokutan sukan je su yi kwacen waya akan hanya, wani lokacin ma waɗanda suka dawo daga sallar tahajjud su farwa wasu su ƙwace musu wayoyi ko kuma su faɗa shaguna. Amma abin har ya kai ga har 'yan ta'adda sun yi tsaurin kan da za su yi gangami su fara tara motoci su riƙa fasa gilasan mota, ba a taɓa ganin irin wannan ba. To kaga yana nuna maka tsaro ya fara samun matsala kenan a jihar Kano, wanda wajibi ne ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya waiwayi al'amarin ya ƙara tsanantawa sosai. In ba haka ba, waɗanda suka tara motoci suka fasa gilasai, akwai yiwuwar wata ran za su fara haurawa gidajen mutane. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka zalika malam yayi tsokaci game da rusau wanda gwamnatin jihar Kano take yi. Malam yayi nasiha ga gwamna, ya faɗi irin ɓannar da rashin aikin yi da raba mutane da sana'atunsu ke haifarwa. Haka zalika malam ya tsokaci game da tsadar man fetur. Talakan Najeriya a sanda ma ake sai da fetur a 200 ya gagari talaka siya. Wasu suna kwana da yunwa, suna fama da matsaloli na yau da kullum. Yaya kuma yanzu ake siyan man fetur wanda ya shafi bangarori da dama ko mafi yawan bangarori na rayuwar 'yan ƙasa? Haka zalika malam bai gushe ba, ya yi tsokaci game da yanda talakawan Najeriya suke sai da ransu domin 'yan siyasa, amma kuma 'yan siyasa ɗin idan sun ci mulki ba ta tasu suke ba. Wannan shine a taƙaice abubuwan da malam ya tattauna a cikin wannan huɗuba wanda za mu gabatar muku a yanzu insha Allahu ta'ala. To amma sai dai mu sani jigon huɗubar ba magana ne akan gwamnati da matsalolinta ba, jigon huɗubar shine jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala yake jarraba mu'minai. Wace hanya za mu bi mu samu mafita idan Allah ya jarrabe mu? Ba shakka 'yan Najeriya suna buƙatar wannan huɗuba ɗin ta malam. Kasancewar an jima ana ta surutu, ta yaya za a samu canji? A yi ƙuri'a ne, a yi kaza ne? To malam ya ba da shawarwari ga hanyoyin da a shar'ance idan musibu irin waɗannan su lallaɓe al'umma, mutane za su bi, Ubangiji zai kawo musu mafita. Allah ba mu ikon aiki da abin da za mu ji malam ya ambata.
Shi mumini in ya tsinci kansa a halin yalwa da daɗi da kuɗi da lafiya da mulki, to babu abin da bawa zai yi da wannan sai dai kaga cewa ya ƙara gode wa Allah ta hanyar ƙara da'a.
In Allah ya bashi dukiya, zai ci zai sha gwargwadon wadatarsa, kuma zai taimaka waɗanda ba su da shi. In Allah ya bashi ilimi, zai ƙoƙari ya aiki da shi kuma ya karantar da wanda ba su da shi. In Allah ya bashi mulki, zai yi ƙoƙari ya kalli gwamnatin baya mai ta kasa yi don ya yi wa wannan al'umma, amma ba zai ruguza su ba, ba zai raba su da sana'unsu ba, ba zai ramuwar gayya ba. Wannan haka mumini yake. Sannan manzala sai salama ya ce idan kuma abun cutuwa ya same shi, in talauci ya same shi, sai ya haƙuri. In ya nemi mulki ya rasa, sai ya ɗauka cewa wannan rashin ma shine ya fi alkhairi a gare shi, domin da Allah ya bashi mulkin, duk mutanen da yake jagoranta ranar alkiyama sai Allah ya titse shi ya tambaye su akan su. Ma'ana zai yi haƙuri, zai yi juriya, zai koma zuwa ga Allah. Ya uwa, wannan abubuwan Allah yana kawo su ne don ya jarraba mu, dan ya jarrabe mu. Shi yasa ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Allah ya ce wallahi lallai sai na jarrabe ku da wani abu na tsoro, ku ga kawai insecurity ya cika mu gari. Yanzu bala'in da muke ciki shine yara an ba su tarbiyyar da rayuwarsu ta koma ta'addanci. Yan shekaran jiya a cikin garin nan aka samu yaran da suka yi gungu, tunda yanzu ba satar waya, ba satar rodi, an daina rushe gurin kowa, ba za su je saci rodin mutane ba. To sai suka bi kuma kan layi suna fasa duk motar da suka ga dama, suna balle duk shagon da suka ga dama. Wannan a cikin garin nan shekaran jiya, su fasa motar da suka ga dama saboda hasada, sannan kuma su balle shagon wanda suka ga dama don su ɗebe mai dukiya. Me ya jawo shine babu rodi a gari yanzu. Me ya jawo yanzu? Babu satar waya. Mutane yanzu sun yadda in mutum ya zo ya saci waya, za su yi kukan kura gaba ɗan su kaddamar wa da mutumi. To tunda babu satar waya kuma ba a rusa gurin mutane sun je sun saci rodi da langa-langa ba, to yanzu kuma za su dinga biyo ku gidaje, za su dinga biyo ku gidaje. To Allah ya ce zan jarrabe ku da wani abu na tsoro sannan da yunwa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Za mu jarrabe ku da tawayar dukiya. Da in ka je kasuwa ka samo 2,000, za ka yi kuɗin mota da ₦100, za ka zo kai ce fa ne ka ajiye wanda za ka bayar a gobe. Amma yanzu ka san ko 5,000 ka samu ba zai ma ba. An jarrabe ku da tawayar dukiya wa naqsin min al-amwali wal anfus. Sannan za a jarrabe ku da tawayar rayuka. Wani ya mutu asibiti saboda bai da kuɗi, wani 'yan ta'adda su kama shi, wani akan waya a farke cikinsa a karɓe mai wayarsa. Sannan kuma za a jarrabe ku da matsalar kayan abinci, abincin da za ku ci. Kalli dai masara da bai kamata a ce masara ta wuce ₦100 ko 50 ba, amma masara an ce ta kai 1,000 da wani abu. In wannan labarin gaskiya ne, to lallai akwai tsananin bala'i a cikin al'umma. Kuma dai ba waɗanda suka ja mana sai waɗannan shugabannin da kuke rigima ku ci mutuncin juna a kansu. Sun ɗare mulki sun manta da ku. Abin da suke so ku zo layi ku ɓata da ƴan uwanku, ku ɓata da abokanku, in sun hau kan kujera kuma su wulaƙanta ku a tare. An jarrabe mu. Wannan jarabawa ce halin da ake ciki a yanzu, ya ƴan uwa. Amma yana daga cikin falalar Allah. Kuma dama Allah ya faɗa, ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna ba tare da irin bala'in da ya je wa mutanen farko ya zo muku ba? Cutuka da talauci ya same su saboda tsanani, har suke cewa yaushe taimakon Allah zai zo? Allah ya ce ku saurara, taimakon Allah yana nan dab da ku. Ya ƴan uwa, iya daga cikin falalar Allah da rahamar Allah ga bayinsa da Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe mana waɗansu ibadu da waɗansu sababbai da za mu yi riƙo da su don Allah ya yaye mana bala'i kafin ya zo ya tare mana shi, ko kuma bayan ya zo Allah ya fitar da mu. Dan dai kasan cewa wannan al'ummar tana cikin bala'i da musiba. Kuma me ya ja wannan al'ummar bala'i da musiba shine zaɓar mutanen da ba su cancanta ba ɗora su akan mulki, ko a federal government ko a state government. An ɗora mutanen da ba su cancanta ba, an ɗora 'yan sari waɗanda dama abin da ke damuwar rayuwarsu shine ya za su hau su su samu. A Najeriya ne ake magana wai 'yan majalisa suna magana tattalin arziki ya ba su matsala, da haka za a fitar da 70 biliyan a raba musu. 70 biliyan a ba mutumin da yake da albashin miliyan 10, wai shi ne yake matsalar tattalin arziki, wai shi za a ba 70 biliyan a raba masa. Amma duk muna a matsayin 'yan Najeriya, wani a yanzu ya san ko 70,000 bai da ita a matsayin sa na ɗan Najeriya, ko gida ko banki bai da 70,000.
Ka san ko miliyan 7 kake da ita a je cikin wannan yanayin na Najeriya, kana cikin bala'i, dan baka san me za ka yi da ita ba. In ka ce za ka ajiye ka ringa ci, kwana kaɗan za ka neme ta ka rasa. In ka ce za ka juya ta, baka san kasuwancin da za ka yi ba, saboda mai sun tara komai, sun lalata komai. Kuma abin mamaki, ku ɗin nan talakawan nan kuke zuwa ku ɗaure musu gindi. Mutum zai barna a ce daidai ne, mutum zai abin da kowa ya san wannan kuskure ne, amma saboda gaba da kiyayya da hassada kaga talaka ya fito ya ce daidai ne. To idan an tashi shan wahala, ai kai ba cire ka za a ce kai ba za ka sha ba, kai ma sai ka sha. In da mu zama masu adalci ba, mun tsaya akan gaskiya, to ba za mu samu abin da muke buƙata ba. Ya yi uwa, iya daga cikin abin da zai fitar da mu daga bala'i shine addu'a da kaskanta a gaban Allah. Mu koma ga Allah, dan ba wani shugaban kasa ko wani gwamna da yake tunaninka. In ma ka ɗauka yana tunaninka, to kai ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. An ce tallafin mai baya amfana kowa, amma ana zare shiga kowa ya shiga cikin bala'i, ashe yana amfana. Sai a zo shi talaka, dama matsalar talaka shi bakin ciki gare shi ga mai kuɗi ko bakin ciki ga wanda yake da rufin asiri. Da aka ce wannan subsidin ai gurin wasu yake zuwa tsiraru, sai suka ce a cire. To an cire, waye bai ji a jikinsa ba? In kaga mutum da wadata, kwantar da hankalinka, kai ma nema a gurin Allah. Kar ka mai hasada, kar ka mai bakin ciki, kuma gurin Allah, Allah zai baka. Amma wani abin da yake da shi ya tsane ga wani a cikin walwala da jin daɗi. Ya ƴan uwa, mu dage da addu'a cikin dare, mu kuma kaskanta a gaban Allah, dan Allah ya ce yana amsa addu'a mu: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina suka tambaye ka game da ni, to ni ina dab da su. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Ina amsa addu'ar mai kira in ya kira ni. Ina nan dab da su da ilimina, ina jin su, ina ganin su. Ina amsa addu'ar duk wanda ya kira ni. Amma falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah da kansa ya faɗa, yace mun aika waɗansu al'ummomi manzo, sai aka karyata su. Da muka tayi, sai muka kama wannan al'ummar da cuta da talauci. Amma me yasa muka yi musu haka? La'allahum yatadarra'un, dan su zo su kaskanta a gaban mu, su nuna mana mun isa. Allah ya ce falaula idza'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa lokacin da bala'in mu ya zo musu bu zo gaban mu su kaskanta ba? Sai Allah ya ce cuta biyu take damun mutane. Sai ya ce walakin qasad qulubuhum, zukatan su ne sun bushe. In kai musu wa'azi da aya ma ba za su ji ba, in kuma bala'i ne ya sauka ma ba za su gane laifin su ba ne. Zuciya ta bushe. Walakin qasad qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Sannan kuma shaydan ya ƙawata wa mutane abin da yake suke ganin daidai ne. Yan sai ka samu shugaban kasa ko gwamna yana yin abin da ba daidai ba, amma zai fito ya ce daidai ne. Yan barandansa ma za su ce daidai ne, kuma kowa ya san wannan ba daidai ba ne. Cire subsidy, kowa ya san ba daidai ba ne. A ruguje mutane rumfuna, a ruguza musu gidaje, wannan ba daidai ba ne. Allah bai yarda da wannan ba. Amma sai ga talaka ya zo ya ce wai daidai ne. To in daidai ne, duk wanda suka yi wannan, muna roƙon Allah kai musu sakamakon waɗanda suka yi daidai a ranar alkiyama. In ba daidai ba ne, Allah kai musu sakamakon ba daidai ba a ranar alkiyama. Mutane sun rasa sana'a, sun rasa abin yi, mutane suna zaune a gida. Wani ma yanzu ya zama cuci kenan, wani ya zama ɓarawo kenan, wani hawan jini ya kama shi, wani ya saduda da rayuwa. Amma ka zo ka ce wannan daidai ne. Kai a bincike ka, duka dukiyar da ka samu da gidan da kake zaune da komai, a matsayinka na shugaban kasa ko gwamna, a hanyar daidai ka samu? A hanyar halali ka samu? Za ka zo kalli wasu mutane sun zama established, suna sana'a, suna samun kuɗi, ka tarwatsa su, kamar da su gidajensu. In an yi magana a ce hassada, ko a ce adawa, ko a ce kaza, wannan ka daɗe baka faɗa ba, amma dole sai an ce ma ba daidai kai ba, tunda kai ba daidai ba. Dole a gaya ma a ce ba daidai kai ba, waye kai? Dole a gaya ma kaza ba daidai ba ne. Mutane nawa ne suka zo suka zama ba su da abin yi? Nawa ne suka zama ba su da abin yi a iya unguwan nan? Nawa ne suka zama ba su da abin yi? Nawa ne da suna fita ba a ganin su unguwa, sun zama yan zaman majalisa? Duk matan wanda ta wuce sun santa, duk kaza sun sani, saboda tsabagen bakin ciki, saboda tsabagen hasada, saboda tsabagen rashin tunani. Wallahi Allah ba zai taɓa barin wannan al'amarin ba. Ka tarwatsa rayuwar mutum, ka tozarta shi, ka mai da shi abincin da zai ci ya rasa, wallahi ka jira abin da Allah zai ma. Allah bai yarda da wannan ba. Allah bai yarda da wannan ba. An tagayyar da rayuwar al'umma, mutane sun shiga kakanikayi.
Ana sai da fetur 210 saboda zalunci, saboda rashin mutunci, wa zo a mai da shi 617. A 210 fa talaka ba sa iya cin abinci. Wallahi wani gidanka zai zo da kwano ya ce abincin da aka rage dan Allah a zuba ya kawai 'ya'yan shi. Kaga mutum mai mutunci ya tare ka akan titi. Ko yanzu wani sai da ya tare ni, ya kwankwasa min gilas ɗin mota, ba zan buɗe ba, ya kwankwasa sai na ce wannan bari na buɗe. Ya ce malam taimaka min da 200, ina da yara ba su karya ba, ina so in je in kai musu. Abin da za ka yi kuka, amma sai ga wani ɗan tasha akan titi 500 na mai wahala, ai daidai aka yi, saboda ya san bai da komai. Haka ne mana, dan ka san baka da komai. Duk mutumin da ya gina gida kwata ya ga an zo an ruguje rumfar wani, wallahi ya san wahalar da ya sha kafin ya gina gida kwata. Amma duk wanda ka je na wai ko sama da ƙasa za ta haɗe, ta haɗe mana, to a tsakiyar ba shi da komai. Da yana da komai a tsakiya ba zai ce sama da ƙasa ta haɗe ba. Kuma ai Allah yana kallo, in kai abu mara kyau ma kace mai kyau kai, wallahi Allah ba zai baka ba, ba zai baka ba. Da haka shugabanni dole a gaya musu ji tsoron Allah. Kuma inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata, zai titse kowane irin shugaba a ranar da Allah zai ce limanil mulkul yau, waye yake da mulki a yau? Duk wani shugaban kasa, duk wani gwamna, duk wani sarki, wallahi sai dai shiru bai isa ya magana ba. Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar. Kuma in ciyaman kai na local government, ɗaya local government na duka sai an tambaye ka haƙƙinsu. In ka ɗaukan musu miliyan 1, duk mutanen local government ɗin sai sun ce sun yafe ma, sannan za ka fita. Balle kai gwamna, balle kai shugaban ƙasa. Amma saboda harka ce ta samun kuɗi, kowa ya dage sai yayi. Ya ƴan uwa, Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku ringa roƙon Ubangiji ku kuna masu kaskantar da kai, kuna masu ɓoyewa da jin tsoron Allah. Kuma Allah ya ce in kuna son ku samu jin daɗi shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta, kada ku yi wannan. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai taimaka mana fita daga bala'i shine yawan karatun Qur'ani. Kai karatun Qur'ani, ka roƙi Allah, Allah zai yayi mana. Abu na gaba shine dagewa da salloli a cikin jam'i, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Ka ringa hada da nafila a cikin sujuda, ka ringa roƙon Allah ya yaye mana wannan bala'in da muke ciki. Wallahi a cikin masallacin nan yanzu akwai wanda bai karya ba dan bai da shi, ba zai fito ya magana ba ne, amma bai karya ba. Wani a cikin masallacin nan yanzu iyalansa suna nan ba su ci ba, kuma nan muna tare da shi. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai taimaka mana fita daga bala'i shine tsayuwar dare. Mu ringa tashi cikin dare muna roƙon Allah. Na daga cikin abin da zai taimaka mana shine at-taubatu wal istighfar. Mu ringa yawan tuba ga Allah, mu ringa yawan neman gafara. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ku nemi gafarar Ubangiji, lalle shi mai gafara ne. In kuna neman gafararsa to shi kuma yursili samaa alaikum midrara, zai zo muku ruwa daga sama. Bayan wannan wa yumdidkum bi amwalin wa banin, zai ba ku dukiya ya ba ku yaya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai sa gonakin ku su albarka, sannan zai sa ku samu koramai da za ku ringa amfanuwa da ruwa. Yanzu duk wanda yake zaune a area nan ai ya san muhimmancin ruwa. A ce ruwa zaka sai jarka naira 100, jarka fa 100. Dan Allah mutumin da yake amfani da kura a gidansa, kurar da take cin guda, akwai kura ina jin mai 20 ko? Ina jin akwai kura mai 20. In kana amfani da kurar da ta kai 20, ruwa kawai sai ka ajiye mai 2000 a gidanka. Mai nawa za ka ajiye masa? Shinkafa ta nawa za a ci? Masara ta nawa za a ci? Ka san da kun yi sallama da samovita. Kai da cin taliya mai kyau da makaroni mai kyau ana sai da shi 9,000, 11,000, 7,000. Ka haƙura. Balle ai magana ka ci kifi don ka samu lafiya, balle ai magana ka ci nama, balle ai magana ice cream, balle ai magana yogurt, duk kun yi sallama da wannan. Shi sa kullun kana bushewa, baka walwali, saboda baka bawa jikinka abin da ya dace ba, saboda azzaluman shugabanni macuta wanda suka mai da dukiyar al'umma dukiyarsu. Wallahi ba za mu taɓa yafewa ba, saboda sun raina hankalin mutane, sun raina tunanin mutane, su ɗebe dukiyar mutane su tarwatsa ku, su kuma su je suna kai 'ya'yan soja suna karatu, su hau katuwar mota.
Wani chocolate kawai idan 'ya'yansu za su je sai sun tafi America ko Ingila sun siyo. Amma kai a nan ko wannan supermarket da ya fito je ka buga ko je Zoo Road, kana ma tunanin man fetur ɗin ba ma na siyan ice cream ɗin ko wani abu ba. Inda tambaya za a ce da Allah duk wanda ya taɓa bawa iyalansa yogurt mai kyau da ice cream suka sha suka ƙoshi daga farkon watan Julai zuwa yau ya ɗaga hannu, ba na jin mutum biyar za su ɗaga hannu a cikin masallacin nan. To Allah ta yi karkuci. Qur'ani in zai ce ka ci abinci mai daɗi yake cewa ka ci, ba inda Allah ya ce ka ci abinci mara daɗi. Amma azzalumai sun hana, sun hana sai Yesu Yesu. In dai kana karanta Qur'ani kullum Qur'ani ce yake ce ka ci abinci mai daɗi. Kai hatta mutanen kafi cikin kogon kafi da suka fito za su aiki wani ya siyo musu abinci mai, suka ce falyanzur ayyuha azka ta'ama. In zaka neman abinci samu mana wanda yafi tsarki yafi daɗi. Allah da zai ce manzanni su ci abinci sai ce su ci mai daɗi na halali. Ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibat. Mu'mina da za a ce su abinci sai Allah ya ce ku ci mai daɗi mai na halali. Yace ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kuma da kansa ya ce qul man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadi, sai ce mai wat tayyibati min ar-rizq. Mai daɗi ake so ga, amma azzalimai sun hana. Kuma ga wani talakan da ya rasa abincin safe da rana da dare yana goya musu baya. Saboda tsabagen dudewar ƙwaƙwalwa da rashin basira da rashin abin da ya kamata a yi. To ya uwa mu ringa dagewa da tuba da istighfari. Dan wallahi yanzu shugabannin Najeriya iskan nan da kake shaka da sun sai da za su taskace ta a kwalba sai ka siya sai sun yi ma. Sai sun tare ta wallahi. Numfashinka da kake sha da sun san wani guri da za su taskace shi da farko sai sama naira biyar biyar, to wata sai ya kai miliyan 5. A hankali za a ringa binka. Yanzu da ko makarantar boko, duk wanda ya kai shekara 50 ya yi makarantar boko, kyauta ya yi makarantar boko, kai a da ana ba mutane mota in mutum ya gama digiri. Amma yanzu in kana da yaro a nan gurin baka da kuɗi, kai ka san ma ba zai digiri ba. Wanda ya kai shi ya koyi kafinta, ya koyi tela, ya koyi kaza, ya koyi kaza. Dan yaushe ka samu kuɗin da ka biya mai 140,000, 120,000, 90,000 ka biya mai kuɗin makaranta? Kuma yaushe ka samu kuɗin da ka ringa bashi 2,000, 3,000 kullum daga nan gurin ya tafi jami'ar Bayero? Azzalumai sun hana. ‘Ya'yansu kawai suke so. Azzalumai sun hana. Amma duk da haka muke goya musu baya, duk da haka muke bin su, duk da haka muke zuwa mu ce sai wane mai wannan yama. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai taimaka mana fita shine yin ayyuka na gari. Mu ringa taimakon juna. Kai da kake da hali, mutane nawa ka taimakawa? Wani naira 100 zaka bashi tana da muhimmanci a gurinsa. Wani 200 zaka bashi tana da muhimmanci a gurinsa. Mutane nawa kake taimaka? Mutane ne idan sun ganka suke tunanin za su samu sauƙi da walwala? Mutane ne suke alfahari da rayuwarka a duniya? Manzo Allah ya ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar wannan bawan yana taimakon dan uwansa. Manzo Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wanda suke a bayan ƙasa, shi kuma wanda yake sama sai ya tausaya muku. Wannan yasa in ka kalli hadisin Muslim da manzo sallama yake cewa idan kai wa dan uwanka addu'a a gaibu bai sani ba, kace ya Ubangiji ba shi gida, sai Allah ya ajiye mala'ika ya ce Allah wannan din shi ba shi gida. In ka ce ya Ubangiji ba shi wadata, sai Allah ya ce shi wannan Allah shi ma ba shi wadata. Kana roƙawa bawa, kai kuma mala'ika yana roƙa ma. Imam Nawawi ya ce magabata suna neman Allah ya karɓi addu'arsu da nema wa ƴan uwansu addu'a. Amma mu sai hasada. Yau mutum kun taso tare da shi yana yawo da keke, ganka da zindime mai mota, daga nan bala'i ya zo masa. Me yasa ka samu? Allah ne yasa. Haka Allah ya raba, nahnu kasamna bainakum ma'ishatan fil hayatid dunya. Dan kun taso tare sai ku rayu ku ta zama iri ɗaya? A'a, Allah ne ya raba arziki. Sai ga abokinka na kuddu yana da miliyan 100, kai kuma kullun 1,000 2,000 tana ma wahala. Abinda ake so shi din ya taimaka ma, kai kuma ka gode masa, sai a samu ƙauna da soyayya a tsakanin juna. Sai a samu ƙauna da soyayya tsakanin juna. Amma ka samu ka makale, to dole ya ji haushinka, saboda ya san yana da haƙƙi a matsayinsa na abokinka na yarinta. Wani ma wallahi ba zai iya ba ɗan uwansa ba, kai wani mahaifiyarsa ma sai ta yi gwagwagwa yake bata, saboda tsabagen rashin sanin Allah. To irin wannan al'umma ba dole ta sha wahala ba. Ba mu san me ya kamata bi ma, ba mu san me ya dace da mu ba, kawai muna hauka a gari. Shi yasa sai a amfani da kwakwalwarmu, sai a jefa mu a wata hanya, kawai sai a janye kuɗin.
Je muna magana da wasu yara 'yan siyasa, na ce kaga wannan aƙidar ta kowace siyasa ka rabu da ita. Na ce su shugabannin naku ba su da aƙida. Na ce mai wane da wane da wane su ne manya a Kano. Duk wanda ya ga inda yake ba zai samu mannuwar salwa ba, dan Allah ba zai fita ba. To ina aƙida? Kai kawai ka zo ka ringa wani aƙida, wace irin aƙida ba ko sisi? Ai dole ka ringa zagin mutane. Ga aƙida ga talauci, ai dole a samu bala'i. Eh, mutum ya riƙe aƙida kuma ga talauci. Ai ko addini ne ka zafafa kuma ga talauci, ai za a yi wahala da kai. Addini dai a ce ga zafin addini ga talauci, to wallahi wannan mutum ku bi shi a hankali. Dan wata ran duk caje ku in wuta ne. Da Allah ba haka ba? Caje in wuta ne ku. Ka san shi talauci yana canja tunanin mutum, ya mai da kai wani iri, kowa haushin ka yake ji. To bayan kana ganin kowa haushin kowa kake ji, to ka ɗauko aƙida kuma ga talauci. Aƙida plus talauci, kaga bala'i kenan. Kuma illar da yara suka kasa ganewa, ba wani babban ɗan siyasa kowaye shi da zai gano nan gurin bai da mafita ya zauna, wallahi sai ya canja koma wata. To kai ma in ka duba kaga ba yi za a yi da kai ba, canja. Kila in ka zama ɗan adawa ma kana shiga rediyo kana hayaniya, sai a kira ka a baka wani abu. Amma ka zauna ayi min haka laknakum wa fiha nu'idukum, to akwai matsala. An gane an gama da kai. To mu ringa tausaya wa junanmu. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai fitar da mu daga wannan hali shine yin sadaka. Sadaka tana janye bala'i da yawa. Sadaka tana janye bala'i da yawa. Ibn al-Qayyim ya ce sadaka tana da tasiri na ban mamaki wajen ɗauke bala'i da musiba. Ko da ku mutumin da yake yin sadakan nan fajiri ne ko azzalimi ne kai ko kafiri ne, inji Ibn al-Qayyim, sai Allah madaukakin sarki ya yaye masa waɗansu daga cikin musibin da za su dame shi. Saboda me? Ya tausaya wani. Dan Allah ya sharabanka da kai sadaka, ya sharabanka da a cikin abin da kake samu na 100 200 ka ɗauki naira 10 ko 20 ka ba wani. Ya sharabanka. Mutane ne in ka samu abinci kake ɗan ragewa ka ba su, ko da a cikin ƴan uwanka. Mutane ne in ka samu sutura kakan ɗauki wata wacce ka sa su suna da buƙata ka ɗauka ka ba su. Mutane ne suke farin ciki da kai, suke murna da kai. Baka da kowa, baka da kowa. Wallahi bari na gaya mu gaskiya, shugabannin Najeriya ba sa tausayin mu. Ko ka ɗauka suna tausayin mu, wallahi ƙarya suke. Duk abin da zai samu wahala in ya dace da biyan buƙatarsu, to za su yi wannan abin duk wahalar da za mu shiga mu shiga. To menene mafita? Mafita mu je mu shirya da Ubangijinmu. In mun shirya da Allah, wallahi babu abin da Allah ba zai mana ba. Allah yana da wadata, irin wadatar da in ɗin nan gurin muka roƙe shi, da na waje duk muka roƙe shi, da duniya duk muka roƙe shi, Allah yana da abin da zai ba mu. Kuma in ya ba mu abin da zai rage arzikin Allah, gwargwadon ka je tekun Maliya ka sa allura ka zare, in dai ya ragu to abin da ke hannun Allah zai ragu. Me yasa muke tafiya gurin waɗanda in ma za su ba mu sai sun wulaƙanta mu? Shi sa wani ya ce la tas'alanna bani adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yus'alu yaghdabu. Yace ka daina roƙon ɗan adam buƙata, ka roƙi wanda ƙofarsa kullun a buɗe take, shine wa Allah. Yace shi Allah fushi yake in baka roƙe shi ba, amma ɗan adam in ka roƙe shi yau, gobe ka dawo, jibi sai ya canja ma fuska, ko da babanka ne. Yanzu a cikin ƴaƴanka ka san wanda yake takura ma da roƙo, ba ka so ya taho sai dai shi kaɗai, sai dai ya zo a cikin taron jama'a. Manzo Allah ko ya ce man lam yas'alillah yaghdab alai, duk wanda bai roƙon Allah, Allah fushi yake da shi. Dan Allah me Allah bai ma ba? Wai me yasa Allah zai baka yanci da rayuwa ka tsaya wani wanda shi ba shine ar-razzaqu ba, wai ya zanto cewa ya zo shi zai ringa juya kwakwalwarka da tunaninka? Mai ma gani daga lokacin da aka yi zaɓe, ina jin an yi zaɓen shugaban ƙasa a February, aka yi ko? Sannan an yi zaɓen gwamnoni a March. Daga lokacin zuwa yau, daga ran da aka rantsar a 29 May zuwa yau, nawa ka samu? Asara ka ƙirga ko faɗuwa? Irin wannan biyayyar da ƙaunar in kai wa Allah, za ka ƙirga asara kuwa? Ba za ka ƙirga asara ba. Shi ba Allah so yake ka roƙe shi ya baka.
Abin da zan rufe da shi, saboda shugabanni sun kudunduno zalunci, ko a matakin federal government ko a matakin state government, sai su tanadi waɗansu mutane wanda in sun yi ba daidai ba, ba za a gaya ba daidai ba. Kana cewa ba daidai ba ne, sai su zage ka, sai su ci mutuncinka, sai su wulaƙanta ka. To wajen faɗar gaskiya, kar ka ji tsoron irin wannan mutanen. Ba a taɓa faɗar gaskiya babu ƙalubale. Amma muna yi shugabanni nasiha da ƙarshe cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya yi addu'a, ya ce duk wanda Allah ka bashi jagorancin al'ummata ya tausasa musu, ya Ubangiji ka tausasa masa. Manzon Allah ya ce duk wanda Allah ka bashi jagorancin al'ummata ya takura musu, ya Ubangiji Allah ka takura masa. Haka manzon Allah ya yi wannan addu'a. Sannan hadisi ingantacce, Annabi sallama ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani shugaba da Allah zai ba shugabancin al'umma, shi shugaban ya mutu a ran da zai mutu amma yana takura wannan al'ummar, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Muna yi muku nasiha dan ƴan uwanmu ne ku, da yawan ku musulmi, muna so ku shiga aljanna. Hanyar da kuke bi na takura mutane da dawo da su gida su zama ba su da sana'a da zalunci, to wannan ba daidai ba ne. Kuma ku sani yana nan a rubuta a cikin littafin ku. Allah ya rubuta, mala'iku sun rubuta, kuma Allah zai fito da shi a ranar alkiyama. Kowa za a hukunta shi da abin da ya aikata. Kowa ya kai duk zafin kanka, duk rigimarka, sai Allah ya hukunta ka da bala'in da ka jawo al'umma. Kuma wannan yasa ko da za ka ɗauki ranmu, ko me za ka yi a duniya, in dai kai abu ba daidai ba, dole sai an ce ma abu kaza ba daidai ba ne, saboda ba daidai ba ne. Amma ba za mu taɓa zama lusarai ka cutar da mu, ka jefa al'umma a cikin tashin hankali. Mutane yanzu sun zama ajiye babur ɗinsu da motarsu suke saboda kawai zaluncin shugabanni, an zo an mai da mai wai 617. Wannan irin zalunci ne, wani irin rashin tunani ne, wani rashin manufa ne. Allah, duk wanda ya takura mana, in mai shiruwa ne Allah ka shirya shi, in bai mai shiruwa ba ne, ya Ubangiji ka ci kuikuya sama da yadda ya ci kuikuya mu. Allah kai maganinsa sama da yadda ya tozarta mu ya samu a cikin bala'i da musiba. Ya Ubangiji Allah, in zai shirya Allah ka shirya shi ka sa ya gane, in ba zai shirya ba ya Allah kai mana maganinsa. Allah kai mana maganinsa da abin da ka san shine ya fi dacewa kai maganinsa. Allah ka sa mai son mulki kuma ka hana shi mulkin. Allah ka sa mai son arziki ka hana shi arzikin. Allah ka sa mai son zaman lafiya ka hana zaman lafiya. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Mun saurari wannan huɗuba ta Barista Ishaq Rijiyar Zaki, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka. Ba shakka malam ya taɓa ɓangarori da dama na matsalolin da suke addabar al'ummar ƙasar nan. Ina ba da shawara ga 'yan siyasa, irin waɗannan nasihohin da malamai suke yi bai kamata su riƙa fusata ku ba, domin nasihohi ne na gyara kayanka. Dan mutumin da ya ce maka amanar da Allah ya ɗora a wuyanka kai ƙoƙari ka sauke, domin ubangijin da yake sama da kai, wanda ba dan ya so ba da amanar nan ba ta hau kanka ba, to akwai kuma ranar da zai karɓi wannan mulkin ya maka tambaya game da wannan amana din. Idan yau kana da mulki, akwai ranar da baka da mulki. In yau kana da ƙuruciya, akwai ranar da kake da ka tsufa. Idan muka duba tsofaffin gwamnoni da suka wuce, tsofaffin shugabannin ƙasa, daga waɗanda suka mutu sai waɗanda yanzu suna nan sai an kwantar sai an tayar, yayin da wasu sun rasa ƙafafuwa sai akan keke suke tafiya. Lokacin da babu mulkin, ɗanɗanon abinci ba zai musu daɗi ba, babu wani abu da yake musu daɗi a wannan duniya. Kan mu manta da hirar da aka yi da Alhaji Aminu. To wannan matakin ko dai mutuwa ko ka kai wancan matakin. To idan baka tsaya ka shuka alkhairi ba, ana kana ɗaukar shawarar da malamai suke baka ba, kamar da malamai abokan adawa ka, duk sanda suka faɗa maka gaskiya sai su zamanto kamar maƙiyanka. Maimakon ka ɗauki wannan nasiha ko kuma kai shiru in ma baka ɗauka ba, sai su zama ababen yiwa izgili ko kuma ababen ci musu mutunci. To ka kiyayi gabanka, domin wanda suka gaya ma gaskiya saboda shi kaddara ka a hannunsa take. Duk abin da malamai za su gaya maka, aya za su jawo, hadisi za su jawo. Kuma ubangijin da ya saukar da Qur'anin ya aiko manzansa ya faɗi wannan hadisi, ya ce ga hukuncin abin, a hannunsa kaddara ka take. Yanda ya ga dama haka zai yi da kai subhanahu wataala. Kada ka ga ka ci nasara yau, akwai ran da Ubangiji subhanahu wataala zai baka rashin nasara. In Allah ya so kana iya nasara ta shekara 100, amma kuma idan ya damƙe ka ba za ka ji da daɗi ba. Da haka muna ba masu mulki shawara da dukkan wani mai wanda aka ɗora amana, ba bai takaita akan shugabanni ba, kowaye shi idan an gaya masa gaskiya ya ɗauka. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi game da girman kai, ya ce al-kibru batrul haqq wa ghamtun nas. Girman kai shine kin karɓar gaskiya da raina mutane.
A gaya ma gaskiya ga ta ɓalo-ɓalo, kai ka san gaskiya ce, amma kuma shaidan ya zuga ka ko giyar mulki ta ɗebe ka, sai ka riƙa adawa da waɗannan masu faɗin gaskiyar. To wannan shine alkibir, girman kai, kin karɓar gaskiya. Wa gamtun nasu, da raina mutane, kake cewa wani ni ina sama da shi, ya isa ma ya gaya mini. To me irin wannan manzon Allah ya ce wanda yake da girman kai daidai da ƙwayar zarra irin wannan, manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daka ina ba da shawara ga masu mulki da 'yan siyasa da sauransu, duk lokacin da wani malami yake faɗa maka gaskiya, ka ɗauka wannan mai faɗin gaskiya shine farkon masoyinka. Ba ma ainihin malami ba, ai gama garin mutane ma sukan shiga kafafen yaɗa labarai su faɗi abubuwa akan 'yan siyasa, masu mulki ne ko ba masu mulki ba. Wani lokacin ma su yi zagi, wani lokacin ma su faɗi abin da inda zaka bi sawu zaka samu kage ne, zaka samu kage ne. Zaka ga mafi yawan abin da wasu suke shiga gidajen rediyo su faɗi akan masu mulki, wallahi wani abu in ka bincika zaka samu ba haka yake ba, kawai adawar siyasa ce. To amma abin mamaki sai ga 'yan siyasar ba ruwansu da waɗancan, amma da zaran malami yayi magana, shi shine ba shi da 'yanci, sai ga an kama an ɗaure ko an fara sa'in sa da shi ko wani abu makamancin haka. Saboda haka muke ba da shawara ga 'yan siyasa su sake lale, adawa da malamai adawa da Allah, saboda su ne maɗauka zancen Allah kuma maɗauka gadon annabta. Su suke cewa Allah ya ce, annabi ya ce. In an yi mutuwa su ne masu sallar jana'iza, in an yi mutuwa su ne masu rabon gado, idan za a fidda zakka su ne masu fidda zakka, in za a ɗaurin aure su ne masu ɗaurawa. Duk wani abu da Allah yake so da abin da Allah baya so a bakin su ake ji. Kar ka ruɗu da wasu malamai da suke tare da kai waɗanda suke bin bayan son zuciyarka, abin da ranka yake so shi suke maka fatawa, abin da ranka baya so ba za su yi maka fatawa ba. Da'iman zaka ji duk abin da za su faɗi abin da yake zuwa daidai da son zuciyarka ne. Waɗannan masu kwaɗayin abin hannunka ne, masu kwaɗayin muƙami ne a gwamnatinka. Amma malaman nan da ke gefe suke gaya ma gaskiya ba sa neman komai a wajenka, ka kaddara waɗannan su ne masu ƙaunarka. Saboda shi da'iman makwaɗaici baya iya ganin aibin wanda yake kwaɗayin abin hannunsa, ko ya gani ba zai iya faɗa ba dan yana so a riƙa lasa masa. Da haka ina ba da shawara ga shugabanninmu su yi aiki da wannan nasiha. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki shugabanninmu akan yi mana adalci, ya shirya mana zukatansu, ya kaɗe musu dukkan wata fitina wacce za ta tunkuɗa su zuwa ga cutar mutane ko zaluntar mutane. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.